Sanyin mara mai sa ƙuraje ko ƙaiƙayi ko ɗaukewar sha'awa ko fitar farin ruwa ko ƙarancin ni'ima, wannan shi ne maganinsa, mujarrabun kuma sahihi fi sabilillahi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa maza da mata, masu aure da marasa aure, dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta da matsaloli ɓangaren sanyin mara, kamar matsala ta ɗaukewar sha'awa, matsala ta fitar farin ruwa, matsala ta ƙaiƙayi, matsala ta ƙuraje, matsala ta ɗaukewar sha'awa ko rashin jin daɗi ga ma'aurata lokacin jima'i wanda sanyi ya haifar, ko rashin sha'awa, ko rashin haihuwa wanda sanyi ya haifar, ko tsinkewar maniyyi wanda sanyi ya haifar, ko fitar ƙuraje a kan gabanka wanda sanyi ya haifar. In Allah ya yarda, wannan fa'idar ita ce ta dace a yi amfani da ita. Ko da saurayi ne kai, kana fama da ƙaiƙayin matse-matse ko gabanka yana ƙanƙancewa ko sha'awarka tana ɗaukewa, in dai sanyi ne na mara ya haifar maka da ita, ba wata matsala can daban ba, to wannan fa'idar babu shakka kar ka yi kokwanto a kanta. A yi ƙoƙari a nemi abubuwan nan da za mu lissafa, a haɗa su, a yi amfani da su, Allah zai yaye wannan matsala. Da farko, ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko kanumfari, abu na biyu shine girfa, abu na uku shine rumman. Kowannensu ana samun shi cikin sauƙi. Abu biyu ana samu a Islamic chemist, shine girfa da rumman. Da an je Islamic chemist za a same su. Kanumfari kuma ga shi nan, kowa ya san inda zai same shi. Da farko za a samo garin rumman, za ka samo babban cokali, za a samo kimanin cokali 7. Za a samo garin girfa kimanin cokali 4. Za a samo garin kanumfari kimanin cokali 5. Za a haɗe su waje ɗaya, an haɗe su a cakuɗa sosai. Yadda za a riƙa amfani da shi shine za a riƙa ɗiban cikin babban cokali, za a samo ruwa kofi 3, kofi wata guda 3, za a haɗa da wannan, za a tafasa shi sai ya tafasa sosai. In kana da zuma za ka bari sai ka sauke, in ba ka da zuma ka ɗebi sukari kaɗan ka haɗa da shi ka tafasa domin ya dahu. Idan kuma kana da zuma, sai bayan an tafasa an sauke an tace, sai a kawo zuma mai kyau cokali 2 babba a zuba a ciki a juya, sannan a ajiye shi a tsiyayi. Kofi ɗaya a sha da safe, kofi ɗaya a sha da yamma, kofi ɗaya a sha da daddare. A riƙa maimaita wannan tsawon sati 2, bi'iznillahi ta'ala za ka yi mamaki ƙwarai da gaske ɓangaren matsalolin da sanyin mara ya haifar maka. Allah zai yaye maka su kuma za ka samu lafiya, za ka samu waraka. Mace ko namiji, wanda ke da aure da wanda ba shi da aure, wannan fa'ida kowanne zai iya jarabta ta. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da kuma kasancewa da samun sabbin shirye-shiryenmu, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura wannan bayani zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.